Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗinnan za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mutanen da kuke gani kamar haka: Nura M Inuwa da kuma Khadija Mai Numfashi. Idan ba ku manta ba, akwai ɗaruruwan mutane inda suke ta maganganu kuma suke ta cece kuce akan waɗannan mutane da kuke gani kamar haka. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya raɗe-raɗi ya yi yawo kan cewa Nura M Inuwa ya faɗa da soyayyar Khadija Mai Numfashi, domin Khadija Mai Numfashi tana da samari da yawa, amma me ba komai ne ya janyo hakan ba sai wasu muhimman abubuwa da Allah ya hore mata. Khadija Mai Numfashi, kamar yadda masaniya ta fito kan cewa Khadija Mai Numfashi abu ɗaya ne ta samu tawaya ta wannan gefe, shine wato Khadija Mai Numfashi ba doguwar mace bace kama irin su Fati Washa ko kuma Hadiza Gabon ko kuma irin su Halima Atete. Ina fata kun fahimta. So amma aka ce duk da dai ita kanta Khadija Mai Numfashi ba wata doguwa bace, amma baka isa ka kira ta gajeriya ba. Domin ita Khadija Mai Numfashi Allah ya hore mata wata baiwa, wanda ita wannan baiwa in dai ɗa namiji ya kallace ta, dole sai ya ji ya faɗa da soyayyarta. Dalili a nan shine Khadija Mai Numfashi Allah ya hore mata wasu surori guda uku wanda su ne suke tafiya da imanin ɗa namiji. Wasu kuma suka ce Allah ya hore mata wasu surori guda huɗu wanda su ne suke tafiya da imanin ɗa namiji. Wasu kuma suka ce ba guda huɗu ba ne, guda biyar ne. Inda a yanzu za mu karanto muku, kuma sannan za ku ji dalilin da isa shi kansa Nura M Inuwa ya faɗa da soyayyar wannan jaruma. Duk da dai a yanzu korariya ce ita a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, ma'ana masana'antar Kannywood. Shin kun san dalili? Kun shirya jin wannan dalili? Kuma kun shirya jin dalilin da isa samari suke matuƙar son, ba ma iya samari ba, har tsofaffi da yara da manya suke matuƙar son Khadija Mai Numfashi? Kun san dalili? Kuma kun san me isa Khadija Mai Numfashi take matuƙar ɗaga hankalin samari? Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin komai. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba na su kira ni dangane da cewa suna so za su shiga harkar fim. Ma'ana waɗanda suke so za su fara harkar fina-finai. Ina ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza. Ga waɗanda suke so za su fara harkar fina-finai, ku sani cewa za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin shiga masana'antar Kannywood ko kuma masana'antar shirya fina-finai ta ƙasar Hausa. Sannan kuma bugu da ƙari, ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, su ma su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai waɗanda suke so a san su, a dinga neman su, su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Ga waɗanda suke da YouTube channel, YouTube channel ɗin nasu baya biya musu buƙata yanda suke so, kuma ba sa samun abin da suke so akan YouTube channel ɗinsu. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan kuma bugu da ƙari, ina kuma waɗanda ba su da YouTube channel ɗin kuma suna so waƙoƙinsu su sanu a faɗin duniya. Ko kuma waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai ko kuma bidiyo na nishaɗi domin a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi, ga mai buƙata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin magance mishi matsalar YouTube channel ɗin shi ko kuma buɗe mishi sabo domin ya dinga ɗora shirye-shiryensa a kai. Ko kuma ga wanda yake so zai siyi YouTube channel ɗin da aka tara subscribers da yawa a kai, shi kansa zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Sannan ina kuma 'yan kasuwa wanda suke sha'awar za a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku wannan dama ba ta ƙyale ku ba. Ga wanda yake buƙata wanda za a tallata ma hajarsa, shi kansa zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp, domin talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. A gurguje dai bari in koma ainihin abin da ya ajiye ni, wato ɓangaren wasu baiwa da Allah ya ajiye wannan jaruma. Kuma dalilin da ya isa shi kansa Nura M Inuwa ya faɗa soyayyarta. Wannan jaruma, kar ku manta da cewa na farko, babbar baiwa ta farko wanda Allah ya hore mata, Allah ya ɗora mata baiwa ta wato idanu. Idanunta wasu irin idanu ne wanda idan har ta kallaci ɗa namiji da wannan idanu, sai ɗa namiji ya ji ya faɗa da soyayyar wannan jaruma. Ma'ana idanunta tana da wasu baiwa wanda dole sai ka ji sha'awarta a lokacin da ka kallaci wannan idanun nata. Sannan kuma na biyu, Allah ya hore mata hips, wanda ba san me zan kira muku shi da Hausa ba, amma Allah ya hore mata wannan baiwa wanda su ma suna matuƙar jan hankalin wato ɗa namiji.